Aljanna, domin rai in dai ba mai kamala bace ta fuskar tsarki ba ta shiga aljanna. Allah samu dace. Malam ya ce wa awwal man yastaftihu babul janna, farkon wanda zai buɗe ƙofar aljanna shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa awwal man yadkhuluha min al-umam ummatuhu, farko wanda zai shiga aljanna daga cikin al'ummomi shine al'ummar Muhammad. Wa lahu sallallahu alaihi wasallam fil qiyama salat shafa'at, manzon Allah yana da ceto guda uku wanda yake banta da su akan kowa a wannan farfajiyar. An gane, wajibi ne a matsayinmu na musulmi mu takaita wannan ceton akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda uku nan. Amma shafa'atul ula, ceto na farko, fa yashfa fi ahli al-mawqif. Dan idan aka tashi da kabari za a zo a yi wani tsayuwa na tsawon shekara 40 na ranar ƙarshe ana ɗage da kawuna a sama. Mutane za su ruga su je gurin Annabi Adam, har a ƙarshe dukkanin annaba su ba da uzuri, sai an zo a kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan sai ya tashi ya je gun Ubangijinsa, ya faɗi ƙarƙashin al'arshi ya yi sujuda. Allah ya kimtsa masa a tunaninsa wasu kalamai na yabon Allah. Idan ya yabi Allah, sai Allah ta daga kanka, sal tu'ta, ka faɗi buƙatarka. An gane, in ya faɗi buƙatarsa shine zai roƙi Allah a zo a cece waɗannan mutanen abin da suke fama da shi. Sannan Allah zai saukar da mala'iku masu ɗimbin yawa su zo su zagaye gurin. An gane, wa yawma Allah ta tashaqqaqu as-sama bil ghamami wa nuzzila al mala'ika tanzila. Kaga tad'if ne masu ɗimbin yawa. Sannan oga kwata-kwata ya biyo baya, ya biyo baya ya zo gurin mala dan azartar da hukunci. Kaga wannan ceto na farko kenan ba. Fa yashfa fi ahli al-mawqif hatta yuqda bainahum, har a zo azartar da hukunci tsakanin su, wanda zai je aljanna ya je, wanda zai je wuta ya je, wanda zai hau akan al-arafi a kai shi al-arafi, Allah ya kare. Ba'da an yataraja al-anbiya, bayan annaba sun yi taraju'i. Idan mutane suka ruga sun je gun Adam, Adam sai ya taraju'i, Nuhi ma sai ya taraju'i, ma'ana ba zai karɓi wannan lamarin ba. Ibrahim da Musa, har a gangara a zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta tantahi ilaihi, ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane. Wa amma shafa'atu thaniya fa yashfa fi ahli aljanna. An gane, ceto na biyu shine mi ma 'yan aljanna, dan ba za a ba su izini ba shiga aljanna sai bayan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yadkhulul janna, sai bayan ceton manzon Allah zai roƙi Allah Ubangiji a buɗe musu aljanna su shiga. Wa hatani shafa'atani khassatani lahu, waɗannan guda biyun sun keɓanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda Allah ya karrama ta wannan fuskar sai manzon Allah. Wa amma shafa'atu salisa, amma na ukun, fa yashfa fi man istahaqqa an-nar. An gane, na ukun zai ceci mi waɗanda sun cancanta a gangarar da su kwarin jahannama. Akwai wanda ayyukansu na gari ba su kai inda za su kai su aljanna ba, ayyukansu na kurakure sun ɗara mi nagarin, za a kai su wuta. Manzon Allah sai ya zai roƙi Allah, ya ce Allah, wane da wane, wane da wane, a musu alhurma. To Allah zai karrama manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan karamci ne ko baka ba? Don wanda yake da kima a gurinka da daraja, shi kake sauraron kalamansa, ko baka ba? A dalilin manzon Allah sai a ce to albarkacin mi ha kaza ko kadangare ne kaza dai malam na tayyib, sai a ba su dama, Allah sai ya gafarta musu a dalilin manzon Allah, sai a shigar da su aljanna. Wa hadhihi shafa'a lahu wa lisa'irin nabiyyin, wannan kuma sun yi tarayya da shi da annaba, duk suna da wannan karamcin abun Allah. An gane, duk annaba suna da irin wannan matsayi. Wasiddiqin, da nagari wanda suka ba da haɗin kai 100% ga annabawansu, wa ghairuhum, da makamancinsu cikin mumunai nagari, su ma Allah zai karrama su, su san wasu mutane wanda ga su za a je da su kwarin jahannama, sai su roƙi Allah, a dalilinsu sai Allah ya musu afuwa a kai su gidan aljanna. Fa yashfa fi man istahaqqa an-nar alla yadkhulaha, za su yi ceto ga waɗanda suka cancanci a kai su wuta don a musu afuwa a shigar da su aljanna. Wa yashfa fi man dakhalaha an yakhruj minha, kuma haka akwai ceton da Wasu sai bayan an shigar da su wuta, annabawa da mumunai su zo su roƙi Allah, da wane da wane, Allah muna roƙonka a cire su. A dalilin sai Allah ya cire waɗannan mutane ya kai su ina? Ya kai su gidan aljanna, ya kai su gidan aljanna. Don haka a nan gidan duniya.